To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma babban malaminmu kuma ubanmu, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan Sheikh Ismail Idris, da sauran manya-manyan baƙi da ya zo da su, Sheikh Abdulmuhi, ga ɗan uwana Dokta, ga babban yayana Alarama, ga Malam Shu'aibu, ga ɗan uwana Imam, da sauran malamai kuma shugabanni na sassa da yawa a Najeriya. Abokan aiki na, 'yan uwana, Deputy Governor, Speaker na Bauchi, Chief of Staff, Sakataren gwamnati, PPS, da kwamishinan ruwa, da sauran 'yan uwanmu da suke nan, 'yan jarida, assalamu alaikum. Ga wata malam, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin kaina da iyalanmu da ma al'umman jihar Bauchi gaba ɗaya da kuma gwamnatin Bauchi. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu mutum irinka. Kuma muna gode maka, muna alfahari da shugabanci da kake yi na wucewa gaba kan hidima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yaɗa musulunci da shimfiɗa tarbiyya wanda ya biyo bayan tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna godiya da irin zumunci da ƙauna da kake nuna mana a matsayin 'ya'yanka. Malam, kai ba ɗan siyasa ba ne, tunda kowa naka ne. Da mutanen APC da APGA da mu 'yan PDP ka mana da NNPP. Kuma mun san dalilin da kake yi. Kyakkyawan tsammani da ganin abu da yake zahiri, kamar yadda ka faɗi a nan yanzu. Za mu yi ƙoƙari bisa wannan kyakkyawan zato da kake mana, kada mu ba da musulunci da musulmai kunya, kar mu baka kunya, kar mu ba da sauran 'yan uwanmu ma wanda ba musulmai ba wanda suka ba mu goyon baya kunya da kawo wani abin da zai kawo wahala. Amma muhimmancin abu, ba mu so mu baka kunya, kamar yadda ka wuce ka yi fice wajen ganin an zaɓe mu, kuma kullum kana tare da mu, kana rainon mu. Bayan wanda kake a fili da addu'a da furuce-furuce masu kyau, inda muke nan da inda ba mu nan. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai. Kurakuranmu kuma a duka gaya mana, tunda ko baka nan akwai 'yan uwanmu nan da suke gaya mana malamai. Don duk mutum ajizi ne, bai cika 10 ba. Mun bambanta ƙwarai da gaske da waɗansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka. Saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa, ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane. Kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka tsuke aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi Yasa muke buƙata, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne, kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma a sharma. Amma ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda in mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya sa mu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da ka yi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Ƙauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru. Amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi ma wa'annan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauran mu iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima, inda za mu ganin ka da kiman da Allah ya baka. Kuma mun riƙa maka biyayya, saboda mun san duk abin da kake yi kana yi ne bisa gaskiya, wanda ka yaƙini ita ce gaskiya. Kuma mu duka 'ya'yanka ne a siyasar Najeriya. Kuma wannan ziyara da ka kawo har ka mana wa'azi, mun gode ƙwarai, saboda ya nuna kima da mu ma muke da shi har iyayenmu. Wataƙila da ba za mu kai a ce malami kaman ka da bayin Allah irin wannan su zo mana ta'aziyya ba, bayan ka turo shugabanni kamar yadda ka ce. Allah ya saka maka da alheri. Za mu ci gaba da maka biyayya, za mu ci gaba da ganin ka da mutunci, za mu ci gaba da taimaka wa ƙungiyar da kake ci kuma ko ina kake, saboda kai ɗin kuma da wasu wanda muka sani suna biyan aƙida kuma da tarbiyya irin naka. Allah ya ƙara maka nisan kwana da kuma lafiya. Allah ya ba mu ƙasanmu lafiya. Allah ya ba da shugaban ƙasa ma lafiya, ya aiki mai kyau, inda zai kasance ba za mu yi ƙorafi ba. Allah mai da ku gida lafiya. Na gode.
To madalla, mai girma gwamna, bisa izininka da alfarmarka kuma dangane da bukatar malam, za mu mika abun magana ga Sheikh Bala Yusuf ya gabatar mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. Mu karanta قل هو الله ƙafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Ya zama hadaya ga ita wannan wato marigayya, Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya mata jinƙai. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mu karanta Ayatul Kursi da قل هو الله. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Wannan matsayi da yake kai, Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Mataimakansa kusa da nesa, Ubangiji duka, Ubangiji Allah ya musu albarka. Allah sa kowa ya gama lafiya. Allah kuma ya ciyar da su a manufa ta gaba. Allah ya ƙara wannan jiha tamu ta Bauchi albarka. Ubangiji Allah ka taimake mu. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Ubangiji Allah ka zauna da ita lafiya. Ka ƙara wannan ƙasa tamu albarka. Malam da ya muka rako, malam Don yin wannan ta'aziyya. Ubangiji, mun taya koma inda muka zo lafiya, Allah ka bai da mu cikin iyalanmu lafiya. Allah ka amintar da mu, Allah ka ƙara mana albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta bismillah da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على